Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu. Tambayoyi da amsoshi. Amsoshin tambayoyinku. Na kasa yin azumi saboda ƙaramin ciki ga shayarwa, yaya zan yi? Ku biyo mu a cikin shirin domin amsa wannan tambayar daga gurin malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, don Allah hukuncin macen da ke shayarwa kuma ga ƙaramin ciki akan azumi, yaya za ta yi? Allah ya saka da alkhairi, malam.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Lamarin mai ciki da mai shayarwa game da yin azumi ya rabu gida biyu ne. Na farko, duk mai cikin da take da ikon iya yin azumi ba tare da ta cutu ko abin da ke cikinta ya cutu ba, to wajibi ne ta ɗauki azumi. Idan kuma ta ƙi ɗauka, to ta yi laifi matuƙar ta san za ta iya yi ba tare da ita ko abin da ke cikinta sun sami matsala na jigata ko faɗawa mummunan hali ba. Hakanan hukuncin yake ga mai shayarwa da ta san idan ta yi azumi yaronta da take shayarwa ko ita kanta ba za su cutu ba. Ita ma idan ta ƙi ɗaukar azumi tare da ta san za ta iya, to ta yi laifi. Na biyu kuma shi ne, amma duk mai ciki ko mai shayarwa da suka san za su cutu, ko abin da ke ciki ko wanda ake shayarwa su ma za su cutu idan sun yi azumi, to waɗannan suna da uzuri idan suka sha azumi. Hukuncinsu shi ne rama azumin da suka sha a wasu ranaku na daban a lokacin da dama ta samu a gare su.
Masha Allahu, Malam, muna godiya ƙwarai da gaske da irin wannan gudunmawa da ake bamu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙaro hasken makaranta. A huta lafiya.